Bismillahir Rahmanir Rahim. Miji Goma, kashi na 23. Dan daga ranar Maryam ta addabi kanta, ta addabi Usman akan kula mata. Ta yi mita, ta yi masifa akan saka wayarsa password har ta gaji ta daina, tunda ta ga ba zai cire ba. Duk da haka kullum da ita yake shiga ban ɗaki. Babu dama yayi waya a gabanta sai ta tashi hankalinta ta ce da mace yake waya. Idan ya ce yayi ɗin, ta saka kuka, har daga baya ma ta bashi tausayi. Haka za ta tasa shi a gaba da rashin kirki, tana faɗa masa maganganu. Sai daga baya kuma ta fara kuka tana bashi haƙuri. Babu dama ta ga ya dawo daga shago da wuri, zai fita, sai ta bi bayansa. Sai dai idan ta ga majalisa ya je sai ta koma. So uku yana kama ta da irin haka. Don haka yanzu tafiya ma idan yana yi waiwaye waiwaye yake, gaba ɗaya ba shi da nutsuwa. Ana haka ta samu ciki mai masifar laulayi. Irin cikinta na farko wanda take jin ta tsani mijinta a kusa da ita. Ƙarshe dai falo ta koma da kwana. Hakan ya ba Usman lasisin sakewa da yin waya da ‘yan mata. So ɗaya da ta fito tsakar gida za ta ɗauki bargo a ɗakin gadon, ta ji shi yana waya. Ranar ya ga tijara. Ta dinga kuka tana zagin wacce yake waya da ita. Har ta bashi tausayi ga ƙaramin ciki. Zuwa yanzu ya fahimci abin a jininta yake, don haka ta daina bashi haushi sai tausayi da mamaki. Ya zauna da ita cikin kwantar da hankali ya ce, "Don Allah Maryam, ki yi haƙuri. Na ji kin kama ni ina waya, ban kyauta miki ba. Amma na daina daga yau insha Allah. Ciki ne a jikinki, ki daina tada hankalinki haka. Ni Usman naki ne ke kaɗai fa. Babu wacce zan sake aura insha Allah." Da wannan kalamai ya yayyafa wa ƙurar ruwa. Daga rana ta dawo da kwana a ɗakin, sai ta dinga shimfiɗa a ƙasan gadon tana kwanciya. Cikinta yana da wata 2, wata rana ta je asibiti duba yayarta Murja, an kwantar da ita ba ta da lafiya. Mai adaidaita ya sauke ta a bakin titi, ta zo shiga suka ci karo da wata budurwa, ta bangaje ta, har kula abincin hannunta ta faɗi ƙasa. Ita Maryam da azatanta a rashin sanin yarinya ta bangaje ta, ta ce, "Subhanallahi." Da mamakinta sai ji ta yarinya ta ce, "Banza jaka." Zuciyar Maryam ta doka da ƙarfi, ta zaro ido ta ce, "Jaka?" Yarinya ta ce, "An faɗa miki ɗin. Wai ke ga ki isasshiya kin hana mijinki aure ko? To wallahi ko da rarrafe sai na shigo gidan nan, sai na zama matar Usi." Ai Maryam ji ta gaba ɗaya jikinta ya hau tsima, kamar an kaɗa mata gangi. Ta hau karkarwa ta caku mota. Aka yi sa'a ita ma yarinya ba daga nan ba wajen masifa. Suka fara casuwa a titi, maza suna ta hayya hanya. Ƙarshe dai sai mata ne 'yan talla a wajen suka raba su. Maryam tana ta kuka ba na dukan da yarinya ta yi mata ba, sai na zafin kishin da yake azabta zuciyarta. Ana cikin rabon wata 'yar unguwarsu ta zo. Suka shiga asibitin tare take faɗa Maryam ai ta san har gidan su yarinya. Ai ko Maryam ta danƙi hannunta ta ce ta zo ta raka ta. Kula ma a nan ta barta. Kai tsaye police station ta tafi, ta ce za ta kawo ƙara wata ne. Ta ci mutuncinta kuma ta kama ta da dambe saboda tana son mijinta. Aka nemi lambar mijin nata ta ba su, aka kira shi, sannan aka tafi da wannan 'yar unguwar tasu, ta nuna gidan su yarinya aka taho da ita. Usman yana shago aka kira shi aka ce daga police station ne, ana neman sa, matarsa tana wajen. Hankali a tashe ya rufo shago ya tafi. Da ya je ya ji abin da ya faru ransa ya ɓaci sosai. Ya ce, "Wannan kes ɗin na gida ne, don Allah a kashe kawai. Ke Maryam, tashi mu tafi." Maryam ta ce, "Ni ce mai ƙara ba kai ba. Babu abin da zai sa a kashe kes wallahi, sai an bi min haƙƙina." Kallanta kawai yake da mamaki. Gaba ɗaya ta birkice kamar mai taɓin hankali. Sai da aka kawo yarinya ya ga ya gane ta, kuma shi ba ma wani son ta yake ba, kawai dai yana ɗan kula ta ne. Sau tari ma ita ce take kiransa. Da kyar dai aka kashe kes ɗin, aka ce yarinya ta ba Maryam haƙuri, kuma aka yi masa tsakani. Dubiyar da bata yi ba kenan, kula ma bata san inda take ba. Ya saka ta a gaba suka tafi gida. Dan takaici ya ma kasa cewa komai. Da ya tabbatar ta shiga gida ya koma shagonsa. Ita kuwa har lokacin jikinta bai daina tsima ba. Ga wani ciwo da mararta ya fara yi. Tun tana daurewa ta gane akwai matsala. Kafin azahar cikin jikinta ya zube. Sosai wannan abin da Maryam ta yi firgita shi, ba shi kaɗai ba, har da Umma, wacce ta san da cewar dole Usman zai ƙara aure. Tunda alƙawari ne ta ɗauka na haɗa auren shi da Sumayya, ‘yar ƙanwata wacce take riƙe da ita. Jira kawai ake yi ta kammala sakandare. Ita ce matar da aka yi masa tuntuntuni. Saboda tausayin maraicinta da kuma ƙarfafa zumunci. Da fari bata ma so ya kawo zancen auren Maryam ba, amma da yake lallaɓa shi ake yi don kar ya bijirewa auren Sumayya, shi yasa ba a hana shi ba. Aka bar shi ya auri zaɓinsa kafin ita kuma ta gama makaranta. Maryam ta santa, A wani hutu da aka yi ta dawo gida, saboda makarantar kwana take. Tsakanin Umma da Usman ba a san wanda ya fi wani shiga damuwa ba, saboda tunanin abin da zai iya zuwa ya dawo idan aka yi auren. Tun daga ranar jikinsa ya sanyi, ‘yan matan ma ya daina kula su, har wayarsa ya cire password kuma yake barinta a gida wani lokacin. Sannan idan ya dawo shago da wuri a gida yake zama su yi ta hira. Idan kuwa gidan Umma zai je, sai ya ce ta shirya su tafi. Dudan kawai Maryam ta kwantar da hankalinta ta yadda da shi. Kuma hakan ya yi tasiri sosai, tunda yanzu ta samu nutsuwa. Gani take ta gama mallake mijinta tsab. Magana ƙara aure ta fita daga kansa. Musamman yanzu da ta fara sayan magungunan gyaran jiki da na sanyi ingantattu a wajen shahararriyar mai maganin nan, wato abokiyar hira, wacce ake wa kayan talakani da sirrin tsirrai. Domin kuwa sirri ne ingantattu wanda ba sa cutar da lafiya. Tun daga kan maganin sanyi, maganin mata, maganin maza, akwai ingantaccen yaji wanda za ka iya barbaɗa oga a abinci ya ci ba tare da ya sani ba ma, sai dai kawai ya rasa gane kansa. Akwai dakan maza, akwai tsimi, akwai kayan ƙamshin girki da na dafa shayi kala-kala. Wannan shine ya zama sirrin Maryam kuma makaman da ta ɗauka wajen sake danƙa zuciyar Usman, wanda take jin mutuwa ce kaɗai za ta iya raba ta da shi. Masu buƙatar kayanmu na sirrin tsirrai za ku iya tuntuɓa mu a kan lambar waya 090 68 59 63 97 ko kuma 091 67 81 72 43 ko kuma 070 45 31 35 92. Akwai kuma 090 35 72 3778. Wata ɗaya da yin wannan ɓarin ta samu wani cikin. Hankalinta yanzu a kwance yake, musamman da duk sati sai ta ga yaranta, kuma Usman yana son yaran sosai. Har so yake sati ya zagaye su zo, ya yi musu siye-siye. Idan suka je shagonsa kowa sai ya zaɓi abin da yake so. Hassan da Hussein da tafi tausayin yadda rayuwarsu za ta kasance, sai gashi yanzu sun fi sauran samun gata, don su har gida tana zuwa tana ganin su. Saboda Halima ta zama ƙawarta ta ƙud da ƙud. Duk abin da Halima take samu rabi akan yaran yake ƙarewa, sannan ta sa babansu ma ya musu. Sun zama 'yan gata gaba da baya. Ba ta da wata matsala da Sauda, don da kowa tana gidanta ne. Sai dai idan ta ji a bakin Alhaji wani a gidan ba shi da lafiya, tana zuwa ta duba a tsaitsaye, sai kuma idan sun haɗa a sabgar danginsa. Cikin Maryam na da wata 5 aka saka ranar auren Usman da Shamsiya, domin ta kammala karatunta ta dawo gida. Wani abin mamaki shine yadda jinin Shamsiya ya haɗu da na Maryam. Haka kawai yarinya take burge Maryam, saboda san ba ta da rawar kai irin na 'yan matan zamani. Tana da kamun kai da kuma kunya. Wani zubin kuma tana taɓa wuta irin ta 'ya'yan fari. Ko da yake har da ƙuruciya, don yanzu ne take da shekara 17. Ko da wasa Maryam bata ji labarin an saka ranar auren Shamsiya ba. Ita kuma Shamsiya bata taɓa nuna mata wata alama da za ta sa ta gane za ta auri mijinta ba. Ita Shamsiya san bata ma san me so ba, domin to ƙuruciyarta ba a bata ta yi soyayya da kowa ba. Ta taso ne ta ji an ce Usman yayanta shine mijinta. Ta yarda za ta aure shi, amma bata sani ba ko tana son shi ko aka san haka. Kuma san bata ji za ta iya yin kishi da Anti Maryam ba, saboda a matsayin yayarta take kallanta. Dan a bayyane yake ita ma Maryam ɗin matsayin uwa ta ɗauki ummansu. Ita yanzu da ta je ta wuna a wajen uwa ne, gara ta wuna a wajen umma, domin ba ta ɗaukar komai a wajen uwa ne sai takaici. Ta yi ta bugar cikinta kenan don ta ji ya zamansu da mijinta yake. Ko lokacin da ta yi ɓarin cikin nan, 'yan gidansu sun ji labarin duk abin da ya faru. Da suka zo duba ta sai ta ce ba dai ita Maryam ɗin ba, san ba haka ba ne. Ita tana gida Allah ya kawo wannan tsautsayin. A dole suka rabu da ita ba don sun gamsu ba. Fatima dai tana gida har yanzu tana ta zawarci. Har abinci ta fara kaiwa tasha kamar yadda Maryam ɗin ta yi a baya, amma shiru dai babu mashinshini har yanzu. Watan haihuwar Maryam ne ya kama watan auren Usman. Zuwa yanzu ta san za a yi auren Shamsiya, amma bata san waye mijin ba. Umma ce ta ce dole sai Maryam ɗin ta haihu lafiya sannan za a yi auren. Allah ya sauƙi Maryam lafiya ta haifi ‘yarta mace. Usman ya yi farin ciki duk da jikinsa a sanye yake saboda gabatowar aurensa. A yadda yake son Maryam, da a ce wannan auren ba na alkawari ba ne da biyayya da ba zai yi shi ba. Zai haƙura su zauna da shi da ita har ƙarshen rayuwarsu. Saboda yana tausayinta akan wannan kishin nata. To amma idan ya ce a dakata da wannan auren, ya san matsala ya yanko tsakanin danginsa, wacce za ta iya shafar ƙaunar da ke tsakanin dangin nasa da Maryam ɗin. Tunda za su ga kamar ita ce ta hana shi auren.
Da haka kawai ya bada kai bori ya hau. An yi taron suna sosai, dangi duka an hallara. Hausa suka ce zancen duniya baya ɓuya. Ita Maryam tana nan gida sake da baki, zancen auren Usman har ya fara karaɗe gari. Domin uwa ma tana daga cikin waɗanda suka samu labari. Da yaranta suka shirya don tafiya sunan, take ba su labari. Ta ce idan kun je ko haɗa da dannan ƙirji, domin na ji auren nashi wani satin ne. Ni na rasa me yasa yanzu Maryam ta ajiye mu a gefe. Ta rungumi dangin miji sun zame mata uwarta da ubanta. Kuma kun ga auren zumunci za a yi masa. Murja ta ce to ai gashi nan yanzu sun nuna mata ƙarshen ta. Ta shiga taitayinta ta gane duk wanda ba naka bane ba zai taɓa zama naka ba. Ba su tashi mata zancen ba sai da duk aka watse da daddare. Sun gama gyara mata gidan suna shirin tafiya, Murja ta ce to Maryam sai kuma wani satin ko? Maryam da rashin fahimta ta ce me za a yi wani satin? Murja ta ce auren mijinki mana, ko ba za ki biki ba ke? Kin yafe da na ƙirjin ne? Gaban Maryam yayi mummuna faɗuwa, ta ce kamar ya? Ban gane ba. Auren mijina fa kika ce, Usman ɗin ne zai yi aure? Murja ta ce kada ki ce min biki sani ba. Amma kuwa da mamaki a ce sauran sati ɗaya auren ki ce wai biki sani ba. Tabɗi. Maryam ta ce gaskiya ni bana tunanin wannan magana gaskiya ce, sai dai idan biki ji daidai ba. To shikenan, ai lokaci zai tantance. Suka yi mata sallama suka tafi suka bata jiki a sanye. Naja kanwar Usman da aka barta za ta kwana a gidan tana falo, Maryam ta kwala mata kira. Ta zo ta same ta a ɗakinta ta ce Naja, wai me nake ji yana shirin faruwa ne? Da gaske ne Usman zai yi aure? Ita kanta Naja sai da gabanta ya faɗi, ta zaro ido ta yi shiru na ɗan lokaci, wanda shirin ba ƙaramin tsoro ya haddasa a Maryam ba. Ta ce Naja da gaske ne wai? Naja ta yi saurin girgiza kai ta ce a'a ba haka ba ne, ni dai ban taɓa ji ba. Kuma ma idan zai yi aure ai ke ce za ki fi kowa sani. Maryam ta sauke ajiyar zuciya domin ta yarda. Duk da wata zuciya tana faɗa mata idan babu kuka me zai kawo hawaye. Naja ta ce kin ga na manto caja ta a gida, bara na koma na ɗauko. Maryam ta ce haba Naja, dan caja kuma ga tawa nan ai. A'a, ai anti Maryam caza ta tafi min sauri, yanzu nan zan dawo. Bata jira cewa ta ba ta yi saurin ficewa ta bar gidan. A burkice ta koma gida har tana tuntuɓe ta faɗa ɗakin Umma, wacce suke zaune da Shamsiya tana mata nasiha da ta saba. Umma ta ce ke fa baki da hankali Naja, me haka zaki faɗo babu sallama? Naja ta ce Umma ta sani, wallahi munafukai sun riga ki faɗa anti Maryam wannan auren. Yanzu ta ritsa ni, shi yasa na gudo don na faɗa mata ƙarya ne. Umma ta ce aski ai ya zo gaban goshi, dama na san dole za a yi haka. Lokaci da ya kamata na sanar da ita. Ta ɗauki waya ta kira Usman ta ce kana ina? Ina shago, yanzu dai zan shiga gida. A'a kar ka shiga, ka jira yanzu zan zo gidan naka sai mu shiga tare. Umma lafiya? Kai dai kar ka shiga. Ta saka hijabi ta tafi. Ta same shi a ƙofar gidan cikin zulumi, ya ce Umma wai menene? Maryam fa ta ji labarin auren nan. Duk da ma hakan ya raya a ransa, amma sai da gabansa ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya riƙa maimaitawa. Kaga, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Mu shiga komai zai faru ka yi shiru. In dai ba haƙuri zaka ba da ba kan na ji bakinka. To, ya amsa. Suka shiga gidan. Maryam na jin sallama Umma ta tashi ta fito tana amsa da ɗan mamaki. Saboda Umma ba ta zuwa gidansu sai da dalili. Sanda zuwa Umma. Yauwa. Suka shiga falo suka zazzauna, suka gaisa. Ta yi mata bangajiya ta taru, sannan ta ce to Maryam wajenki na zo dama. Maryam ta sha jinin jikinta. Ba ta kawo komai a ranta ba. Sai na ko wasu daga cikin baƙi ne ta musu ba daidai ba cikin ajizanci na ɗan adam suka kai ƙararta. Dan ta san Usman baya kai ƙararta ko ina. A ɗaki suke faɗansa shirya kansu. To Umma, Allah ya sa dai ba laifi ne ba. Umma ta yi murmushi ta ce baki laifin komai ba, ke dai za a yi wa laifin. Gabanta ya ba da ras. Nan take magana ƙarin auren Usman ta faɗo mata, amma sai ta yi shiru don kar ta katse mata hanzari. Umma ta ce don Allah Maryam ina son ki fahimce ni a wannan magana da na zo miki da ita. Cikin karaya Maryam ta ce zan fahimta insha Allah. Umma ta ce kin san ita rayuwa kana taka ne Allah na tashi. Kuma komai muƙaddari ne daga Allah. Bawa baya taɓa tsallake ƙaddararsa. Maryama na san kina da kishi sosai. Kuma ni wannan kishin naki bai taɓa bani haushi ba. Saboda abin da ake so shi ake wa kishi. Hausa suka ce maso uwa ya so ‘ya'yanta. Ɗana kike so, shi yasa ni ma nake son ki, nake jin ki kamar ‘yata da na haifa. Maryam dai ta yi shiru ba bakin magana. Umma ta ci gaba da faɗin kin san wace ce wannan yarinyar Shamsiya?
Maryam ta yi mamakin abin da zai kawo hirar Shamsiya ana tsaka da gargazar zuciyarta. Ta ce, a yadda na ji ai ‘yar ƙanwarki ce ko? Umma ta ce, haka ne, ‘yar ƙanwata ce wadda ta rasu ta bar ‘ya'ya shida. Ita Shamsiya ita kaɗai ce mace, kuma ita ce ƙarama. Da fara a wajen matar babansa ta ci gaba da zama, kafin daga baya muka fahimci ba ta jin daɗin zaman, ana cutar da su. Da kyar dai na samu baban nata ya bar min ita ta dawo wajena. Dan sanda aka haifi Shamsiya, mahaifiyarta ta ce ta ba wa Usman, shi ta haifa wa ita. Wani razanannen kallo Maryam ta yi wa Usman, wanda sai da Umma ta dakata da bayanin da take ko a ce labari. Shi kuma ya sunkuya da kai ƙasa. Umma ta ce, Maryam, dan Allah ki tsaya, ki saurare ni, ki kuma fahimce ni, kafin ki ɗauki kowane irin mataki. Hawaye ya sauko Maryam, saboda ko a iya haka aka tsaya da bayani, ta samu duka amsoshin tambayoyin da ke neman fasa mata kai. A yanzu ta gama gane komai. Usman mijinta abin ƙaunata shine mijin da Shamsiya za ta aura. Umma ta ci gaba da cewa, ni ma na amince da hakan saboda a ƙarfafa zumunci ya ƙara danƙo. Bayan rasuwarta sai nake ganin idan ban cika mata wannan alƙawarin ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Shi yasa Usman yana fara zama saurayi da ya fara kula 'yan mata na zaune da shi ne masa bayani. Burina shine ya aure ta ɗin kawai, ko da zai auri mata uku kafin ita ko bayan ita, ni dai bai dame ni ba. Wannan dalili ne yasa kika ga ban hana shi auren ki ba. Maryam, na san an miki laifi mai girma, amma dan Allah ki yi haƙuri ki saka zuciyarki dangana. Shi namiji miji mace huɗu ne. Ki kwana da shirin faruwar irin hakan ko ba da Shamsiya ba. Kar ki ce na yabi tawa ne, ke ma tawa ce. Amma Shamsiya tana da nutsuwa. Duk da ta san ke ce kishiyarta ta gobe, amma ba ta kishi da ke. Ba ta ɗari-ɗari da ke. Ki duba yadda jininku ya haɗu. Don Allah ki ɗauke ta kamar ƙanwarki. A yadda take girmama ki, na tabbatar in dai kika riƙe girmanki za ku tafi a haka. Ke ce babba, ke ce uwar gida, sai yadda kika tsara. Kuma a yadda kika tsara zaman ku a haka zai tafi. Don Allah ki kwantar da hankalinki ku zauna lafiya. Zuwa yanzu Maryam kuka take shaɓe-shaɓe har da shashsheka. Jikin Usman ya yi mugun sanyi, yana ji ba don Umma ba, da zai tashi ya rungume ta ne ta bata haƙuri. Ya san dai yadda zai hasashen halin da zuciyarta take ciki ya wuce na. Tausayinta yake ji sosai, shi ma kamar zai yi hawaye. Umma ta ce, Maryam, kin yi shiru, ki faɗa mini matsayarki akan wannan lamarin, domin na je da kika ɗauke mu ni da mijinki, mu kuma ji matakin da zaki ɗauka. Taɓɗija. Masu saurari, me kuke tunanin ko Maryam za ta ce? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.